Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibi na babi na 7, wace ce Yusra, wane ne Kamal? Yusra Adam Sani shi ne cikakken sunana, babana shi ne Adam Sani, shi haifaffen ɗan Kano ne a unguwar Mandawari. Babansu a unguwar Mandawari, su su uku ne a wurin iyayensu. Yana da yaya Auwal, shi ne na farko, sannan babana Adam, sai ƙanwar su babana Harira, ita ce ‘'yar auta. Babana yana da shekara 10 aka kai shi almajiranta Kaduna. Yayansa kuma lokacin yana da shekara 12, shi ma aka miƙa shi almajiranci Bauchi. Mahaifiyarsu wacce suke kira da Iya ta ci kukan rabuwa da ‘'ya'yan nata guda biyu, haka Malam Sani ya yi ta lallashinta, "Haba Zainab," asalin sunan Iya kenan, "karatu fa za su tafi baɗi yanzu sun dawo insha Allah." Haka ya ta lallashinta har ta yi shiru. Sai da babana suka shekara 7 tukun aka bar su zuwa ganin gida. Murna gurin Iya ba a magana. Bayan sun yi wata 3 suka koma. Kwatsam aka kawo musu gawar Auwal, Allah ya yi masa cikawa, ai fa Iya ta sha kuka. Bayan shekara 5 babana ya dawo ya ji mutuwar ɗan uwan nashi, ya sha kuka. Nan yake gaya wa su Iya da babansa cewar gidan da yake aiki sun bashi ‘'yarsu, sosai suka yi mai murna. Bayan biki da shekara 2 Allah ya albarkaci Safiya samun ‘'yarta mace. Ranar suna aka saka wa jaririya suna Yusra. Yusra yarinya kyakkyawa kamar mamanta, kasancewar su Safiya asalin Fulanin Katsina ne, yarinya masha Allah. Ba su ƙara haihuwa ba sai da Yusra ta shekara 7 a duniya ta fara zuwa makarantar Islamiyya da boko, kasancewar ba wani ƙarfi ne da baban ba, a kasuwar dare yake saida kayan miya, amma haka baya hana mu cin mai kyau, masha Allah. Ina da shekara 12 ne Allah ya yi wa kakana Malam Sani rasuwa sakamakon annobar kwalara da aka ɓarke da ita a shekarar. Allahu Akbar. Bayan sadakar bakwai Harira ‘'yar autan su babanmu ta bi su, kai Iya ta ga jarrabawa. Bayan mun dawo ne mamata Safiya Allah ya albarkace ta da samun ciki amma mai laulayi sosai. Allah ya sauke ta lafiya, sai dai jaririn bai zo da rai ba. Haka na ci gaba da karatuna cikin gata don iyayena suna matuƙar sona, don ni bani da hayaniya irin na yara masu ƙiriniya, haka nake komai cikin sauƙi. Ranar da na yi kandi ranar na yi saukar Alƙur'ani mai girma, lokacin ina da shekara 19. Na sami sakamako mai kyau, haka babana ya dage da nemar min gurbin jami'a, Allah cikin ikonsa na samu NCE. Allah ya sake albarkatan mamana da wani cikin murna, ni da baba ba a magana, Iya ma da ta ji labari sosai ta yi murna, sai fatan Allah ya sauke ta lafiya. Babana ba shi da wani arziki amma akwai wadatar zuci, don shi har aikin gini yana yi bayan sai da kayan miya da yake yi, shi bai yarda da zaman banza ba. Cikin mamana ya isa haihuwa, mamana ta haihu lafiya, ita da jinjiri suna nan ƙalau, amma me bayan suna jini ya ɓalle mata, nan fa Allah ya karɓi abinsa. Gaskiya mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Renon jaririya ya koma kaina da babana, sai Iya da ta takura sai mun koma Kano. Babana ya ce to sai na gama school. Mun dawo Kano amma bana aikin komai sai zaman cikin gida. Haka Iya ta saida gidan gadon su babana muka kama haya a wata unguwa Farawa. Lokacin jaririyarmu ta girma Samira, dan tana da shekara 4 ni kuma 24. Yarinya ce mai wayo ga surutu, saɓanin ni da nake shiru-shiru, bani da saurin sabo da kowa kuma ban da ƙawa. Iya kuwa shegen surutu ga magana kamar wanda ya yi ƙonuwa, haka Iya akwai ban haushi da ban dariya. Haya muka kama a Farawa, sauran kuɗin kuma babana ya sayi adaidaita sahu yana ja. Mun yi shekara 1 da dawowa Kano, babu inda muke zuwa sai ma wataran baba ya ɗibe mu ya yi ta yawo da mu yana zagaya gari ya dawo da mu. Su Iya har da ƙawaye a cikin maƙotan ne suke hira da Iya kan cewar wata mata ɗanta zai tafi karatu Maiduguri kuma yana koyarwa, yana son wanda zai baiwa. Caraf Iya ta ce ai Asra ta yi boko, da zaman banzan nan babu inda take zuwa bare ta samu mijin da za ta yi aure. Hakan ce ta faru. Kamal Sadiq Imam shine sunansa, babansa Alhaji Abubakar Imam, Alhaji na Allah. Yana da yayyi mata biyu, Hajiya Mariya da Hajiya Rabi, shine ƙarami.
Sun taso cikin gata, babansu babban ɗan kasuwa ne, Alhaji na Allah ya samo asali ne daga bakin talakawan gari, don shi mutum ne mai yawan alheri ga son talakawa, don kowa nasa ne. In ka ga yadda yake mu'amala cikin talakawa ba za ka ce shi ne ba. Ya haɗu da Mom ne Hajiya Sakina a gidan yayarsa Rabi da ya kai mata ziyara wani lokaci. Mom kenan tana matakin School of Nursing, kamar wasa har magana ta je gaban iyaye. Bayan auren ma ta ci gaba da makaranta, sai dai ya ce babu aiki amma in taimako ya taso ta taimaka. Har sai bayan auren har sun shekara 2 bayan aure amma Allah bai ba Mom haihuwa ba. Ta tayar da hankalinta, Dad na ta tausarta. Lallai ba a fitar da rai daga rahamar Ubangiji. Yau shekaransu 8 daidai da aure, Allah ya ba su kyautar baby boy. Murna gurin Alhaji da Hajiya ba a magana. Ranar suna yaro ya ci suna Kamal, an yi bidiri ba kaɗan ba. Kamal ya tashi cikin gata da soyayyar iyayensu. Bare Dad sai abin da ya so yake yi, shi yasa ya tashi ba shi da tsoro, ga uban raini, uwa uba shegen shagwaɓa da ɗan banzan taurin kai, sai dai Allah ya bashi baiwar ilimi. Yana shekara 14 ya sauke Alƙur'ani mai girma. Alhaji mutum ne mai kara ga halin kirki, sanin ya kamata da daraja mutane da sonsu, amma fa akan ɗansa kwata-kwata ba shi da wannan halayya, saboda ya ɗau son duniya ya ɗora wa gudan ɗan nasa. Shi kuma Kamal ya miƙe ƙafa sai sheƙe rashin kunya yake. Abun na damun Mom ƙwarai da gaske. Tun yana gama firamare ya shiga sakandare da kuma sangarcewa, don Dad ya hana a dake sa, don haka ne ma kuɗin school fees ɗinsa Dad ɗinsa ke ninkawa har sau 10. Shi yasa Kamal yake taka malamai yadda ya so, yayi rashin kunyarsa yadda ya so, ga ƙoƙari amma sam bai damu da yayi karatu ba. Ta ɓangaren Islamiyya Dad bai yi wasa ba, don ya san ita ce hanyar tsira. Boko kam cewa yayi ai don duniya ake yin ta, shi yasa bai sa wa yaron nasa ƙaimi ba. In Mom tana damuwa yakan ce mata shi fa yana da dukiya mai ɗimbin yawa, duk abin da Kamal yake nema, ko yayi karatu ko bai yi ba, zai same sa in dai a gidan duniya ne. Mom takan sa Kamal a gaba ta yi ta masa faɗa kan ya dage da ilimi, sai dai ya ce mata, "Haba Mom, shi Dad ɗin karatu yayi amma ai gashi da kuɗi." Murmushin takaici kawai take yi ta bi shi da addu'a. Ko sallama babu ya shigo yana wata irin tafiya, dan shi dama sallama ba abokinsa ba ne, kai tsaye yake kutsa kai, babu ruwansa da sallama bare gaisuwa. "Dad, ni fa wallahi na gaji da zuwa makarantar nan," yana nufin Nigeria Turkish. "Yaro na, me ya faru?" "Ni dai kawai Dad na gaji da zuwa ne." Wani wawan kallo Mom ta jefe shi da shi sannan ta ce, "Yau fa saura kwana 3 a fara WAEC, kuma ka san an rufe registration ko?" "Eh Mom, sai next year." Kamar Mom za ta yi kuka don takaici ta ce, "Babu inda za a komar da kai." "A'a, ni fa na biya kuɗin nan, ni fa na biya kuɗin nan ba ke ba, babu ruwanki," in ji Dad. Tashi Mom ta yi ta ba su guri don takaici. "Zo nan ka ji," cike da shagwaɓa ya ƙarasa, "Wani school kake so yanzu?" "Yawwa Dad, wata sabuwar school ce bata fi 3 years ba. Na jiya sunanta kuma a ina take?" Sai da ya gyara zama sannan ya ce, "A Mariri take kuma sunanta Special One School." "Awo, ai gurina ne wannan, filin nawa ne, kar ka ji komai. Yaushe kake son zuwa? In na shirya zan yi maka magana Dad." "Ina jira, ka ji yaron kirki." "To," ya ce ya yi ficewarsa. Sai da Kamal ya share wata 9 bai je school ba, Dad kuma bai yi masa magana ba. Mom kan tun tana yi da faɗa ta dawo lallami, amma ya yi biris da ita. Daga ƙarshe ido ta zuba masa kawai. "Dad, ina son zuwa school ɗin nan gobe." "To," Dad ya ce. Mom kuwa harara ta aika masa sannan ta ce, "Sai ka yi ƙoƙari ka gama wannan shekarar." "Haba Mom, daga zuwa school ko daɗinta ban ji ba kuma na fita, ai sai wani shekarar." Takaici ya sa ta ta yi shiru. Farkon haɗuwar Yusra da Kamal. To, nan muka kawo ƙarshen babi na 7, sai Allah ya haɗa mu a gaba. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ku yi sharing. Mun gode.